Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Maƙwabtaka kashi na 22. Abin tambaya a nan shine, Faɗuwa ce ta maye gurbin Matawata ko kuwa Abdulsabur? Shigar kowannensu gida ba tare da ɓata lokaci ba yayi wanka da kuma sallar isha. Bayan saka rigunan baccinsu sai suka haye gado yayin da kowannensu ya shiga tunanin ɗan uwansa. Suna masu tunano abubuwan da suka faru da su a ɗazu. Haɗuwarsu ta zame musu tamkar a mafarki, suna mamakin yadda hakan ta kasance. Matsananciyar shaƙuwa da ƙaunar juna nan da nan ta wanzu a ransu. Bacci mai daɗi ya kwashe su a lokaci ɗaya saboda sun gaji. Sai kuma ya haɗu da mafarkai kusan iri ɗaya. Abubuwan da suka faru ɗazun ne suke maimaita gani a mafarki. Umaima ta firgigi ta buɗe ido tana mai murmushi a fuskarta. Sai ta ga ashe fa mafarki ne. Abdulsabur ta yi mafarki yana yi mata magana yana cewa da ita, Umaima, kin ga abin da nake faɗa miki ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da ya ce dukkanin musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ta yi firgigi ta tashi zaune tana dafe ƙirji gami da jinjina kai, tana daɗa gazgata wannan magana da ta ji a mafarki. Sai ta yi tsam ta sauko daga kan gadon. Ta je jikin tagar ɗakinta ta buɗe labule ta leƙa gidan Abdulsabur. Ai kuwa ta gan shi a tsaye shi ma a jikin tagarsa aka yi katariko yana kallonta. Sai ta sake firgita ta saki labulen tagar da sauri tana ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya kuwa wannan mutum ne? Ta daɗe tsaye a tsakar ɗakin riƙe da baki tana mamaki. Can ta suri fulo ta fito falo kan doguwar kujera ta zauna. Bacci ko ya gagare ta. Don haka ta tashi ta shiga kicin ta tsaya. Nan ma ta daɗe a tsaye sannan ta tana ƙishirwa take ji, kasancewar an ci maiƙo ɗazu. Ta buɗe firiji ta ɗauko robar ruwa ta tsiyaya a kofi ta kurɓa. Sai ta jiyo magana a kan baranda kamar muryar Abdulsabur ne. Cikin sanda ta buɗe ƙofar da za ta kai ta barandar waje. Tana buɗewa sai ga Abdulsabur a tsaye akan barandarsa shi ma ta kicin yana dubanta yana murmushi. Yana magana amma a cikin waya da wani yare da ba nata ba. Don haka bata gane me yake cewa ba. Sai ta yi sauri ta tura ƙofar ta rufe ta da gaggawa ta kashe fitilun gidan gaba ɗaya tana mai tattofa addu'o'i a kowane kusurwa na cikin gidan. Ta shige ɗaki ta haye kan gado can lungu ta duƙunƙune a cikin bargo tana makyarkyata saboda tsoron da ya kama ta. Tana tunanin anya ko Abdulsabur mutum ne ko kuwa dai aljani ne yake shigarsa don ya tsorata ta. Da kyar dai bacci ya ɗauke ta bayan ta daina jiyo maganarsa da kuma motsin shige da ficensa a cikin gidansa. Ko bayan da ta yi baccin ma mafarkinsa ta ci gaba da yi, har yanzu dai nasihohin da yake mata ne a mafarki. Wannan karan kuma babu mace ta yi wa mijinta biyayya yake bayani. Ikon Allah, wannan shi ake kira da ɓoyayyen al'amari. Ko menene ma'anar hakan? Allah shi ya bar wa kansa sani. Ɗib Umaima tai kwana 5 kenan ba su sake ganin ta ba. Haka ma ba sa jin motsinta a gidan. A makaranta take yini, idan ta taso sai ta wuce Bukit Bintang ta ci abinci a restoran bayan ta zazzagaye malls sannan ta dawo gida da daddare ta kwanta. Ko fitila ba ta kunna balle a san tana cikin gidan. Amma ko da yaushe makwabtanta suna nan a cikin ranta kuma ba ta yi musu mummunan zato. Saboda ta saba da zaman kaɗaici shi yasa bata damu da ta neme su ba. Ranar Juma'a bayan sallar masallaci tana cikin tunaninsu sai kuwa ta ji bugun ƙofa game da jiyo muryoyinsu. Babu tantama ta san su ne, sai ta rasa dalilin jin farin ciki a cikin zuciyarta. Da sauri ta buɗe musu ƙofa bayan ta zumbula dogon hijab, yadda take murna da ganinsu har sun fita murna, saboda dariya da ta ga suna ɓangalawa. Ta yi musu iso zuwa cikin falonta suka shigo suka zauna akan doguwar kujera su biyu a jere. Sannan ta koma ta gyara zama ta dube su ta yi dariya. Ta furta kalmar da gaba ɗayansu suka ɗimauce aka hau kallon kallo. Cewa ta yi, kun bani sha'awa da na gan ku a tare, Allah ya tabbatar da alkhairi a mafarki na ya zamo gaskiya. Musamman ma Faɗuwa ta fi Abdulsabur rashin fahimta abin da Umaima take nufi. Ga rashin wadatacciyar Hausa, ga rashin sanin ainihin kan maganar. Saboda bata san maganar nan da Umaima ta faɗa Abdulsabur ba a kanta. Ita ma kuma yanzu nan ta sake furta Abdulsabur ɗin sabuwar maganarsa da Umaima. Shi ne ma dalilin da ya sa ta taso shi a gaba don su zo su ganta, duk da ita ma tana tsoron furta Umaima wannan batu. Tana gudun kada ta ƙi amincewa kuma ta shiga gudunsu, don ta san halinta. Duk da kuwa Abdulsabur bai ba ta goyon baya ba akan aniyarta ta san haɗa shi soyayya da Umaimar, har yakan yi fushin gangan idan ta yi masa maganar. Amma ta san noƙewa yake, yana so yana kaiwa kasuwa ne. Shi ma kuma sai ya kasa faɗa mata abin da yake zuciyar Umaima na yunƙurin haɗa shi aure da ita Faɗuwa.
Faɗuwa ce ta takura Umaima da tambayoyi akan ta mata fashin baki akan maganarta ta ɗazu. Hausa cikin Hausa Umaima ta sake rikita mata ƙwaƙwalwa. Sai Faɗuwa ta dawo Turanci don ta ji Hausar ta gagare ta. Duk da haka Umaima dai ta goce, bata bari ta fahimci ainihin abin da take nufi ba. Abdulsabur ya gane, dariya kawai yake ta kyakyata musu. Daga ƙarshe dai ya kawar da hirar, ya shigo musu da wata hirar wacce ta shafi kowannensu, wato hirar makaranta da kuma shirin fara jarabawa. Umaima ta miƙe cikin nutsuwa take tafiya ta nufi kicin ɗinta. Ba jimawa ta fito hannayenta ɗauke da kwalin lemo da kuma kofuna guda uku. Ta kawo tsakiyar tebur ta shiga tsiyaya musu. Ta durƙusa ta miƙa kowannensu, sannan ta sake tashi ta shiga kicin. Faɗuwa ta dubi Abdulsabur ta yi murmushi, ta fara magana cikin raɗa. Ka gani ko abin da nake faɗa maka, kana gani? Yarinyar nan ta dace da rayuwarka. Nutsatsiya ga ladabi. Sai ya harare ta kawai ya sunkuyar da kai. Ita kuma ta ƙyalƙyale da dariya. Umaima ta fito ɗauke da farantin tangaran cike da biskit a cikinsa, ta kawo ta ajiye a gabansu. Ta koma ta zauna suka ci gaba da hira suna kallon talabijin. Faɗuwa ta kurɓi lemo ta gyara zama ta ce, Umaima, ke dai ba ruwanki da neman maƙwabtanki, ko za ki shekara 100 biki gansu ba ko? Umaima ta yi sauri ta dubi Abdulsabur yayin da ya saurin kawar da kansa gefe tamkar bai san abin da suke cewa ba. Kunyarsa take ji saboda nasihohin da ya daɗe yana yi mata akan ta sauya wannan mugun hali na ƙin mutane. Ta yi sauri ta sauya hirar, amma Faɗuwa ta sake jeho mata wata tambayar. Ta kuma cewa da ita, ba kya neman mutane ko a waya, idan biki zo inda muke ba ai sai ki kira mu ko mu dinga gaisawa. Ko da yake ko lambobinmu ma biki karɓa ba. Wannan karan Umaima ma Abdulsabur ta sake kallo. Ya ƙi yadda su haɗa idanu, ya ci gaba da matsa remote yana sauya tashoshi a talabijin. Faɗuwa ta ci gaba da faɗin, ba ni lambar ki gatawa. Ta ɗauko wayarta tana jiran Umaima ta karanto mata lambobin. Takaicin tonan asirin da Faɗuwa ke ƙoƙarin yi mata ya toshe mata zuciya. Bata so aka yi wannan hira a gaban Abdulsabur ba saboda kada ya zaci bata sauya ra'ayinta ba ne har yanzu. Cikin sanyin murya take ba wa Faɗuwa amsa. Ai ba ni da waya. Dan firgita Faɗuwa sai da ta dafe ƙirji. Ta ɗauki dogon salati kai ka ce mutuwa akai. Ta dinga faɗin kamar ya baki da waya. Ta ɓata ne ko kuwa kwata-kwata biki siya ba ne? Umaima ta yi ɗan murmushin ƙarfin hali ta ce, ni tun da na zo ƙasar nan ban siyi waya ba. Kallo ɗaya Abdulsabur ya musu ya juyar da kansa ya ci gaba da kallon talabijin. Faɗuwa ta zungure shi tana faɗin, aboki ka ji min ikon Allah. Wai Umaima bata sai waya ba tun da ta zo garin nan. Ko ta zaci a riga take ne har yanzu? Su duka uku suka ƙyalƙyale da dariya. Abdulsabur ya ce, ai ni matsala ta da ke kenan, kin cika kwakwazo. Me abin mamaki don bata da waya, kowa fa da ra'ayinsa. Faɗuwa ta ce da mamaki mana, yadda duniyar nan ta ci gaba, almajirai a cikin ƙauye ma riƙe waya suke yi balle ita da take birni, birnin ma irin na Malaysia, a Malaysia ma a babban birnin Kuala Lumpur, kuma jami'a? Haba Umaima, me yasa haka? Yaya kike da 'yan gidanku, samarinki da kuma ƙawayenki? Abdulsabur ya tsira wa Umaima ido yana jiran ya ji amsar da za ta bayar. Sai ta ƙi magana ta sunkuyar da kanta ƙasa. Murmushi kawai take yi. Faɗuwa dai bata daina mamaki ba, haka bata daina yi mata tsiya ba. Har sai da Abdulsabur ya miƙe tsaye ya ce shi zai tafi masallaci. Ya ji ana kiran sallar la'asar. Faɗuwa ta tashi ta bi shi suka fice. Umaima ta yi musu rakiya har bakin lift, suka yi wa juna godiya game da sallama sannan da fatan alkhairi. Suka shige lift suka tafi, ita kuma ta koma gida tana mai jin sanyi a ranta. Kasancewar a halin yanzu tana samun baƙi a gidanta, ta samu waɗanda suka san da ita, suka damu da lafiyarta, waɗanda za ta yi hira da su har su saka ta dariya. Bayan kwanaki 2 da zuwan su Faɗuwa gidanta ranar Lahadi da yamma, ita ma ta shirya ta nufo gidan Faɗuwa don ta gaishe ta kuma ta ga halin da take ciki. Faɗuwa ta yi mamaki ƙwarai da ganinta kuma ta ji daɗi. Ta miƙe da sauri ta rungume ta, ta kamo hannunta ta zaunar da ita akan kujera. Sai a lokacin Umaima ta dubi mata biyun da suke zaune akan kujera, ashe baƙi ne da ita. Ɗaya Inyamura, ɗaya kuma 'yar Malaysia. Faɗuwa kenan mai mutane. Ƙawayenta kala-kala daga kowace kusurwa ta duniya tana da ƙawaye, mata da maza. Umaima ta ɗaga musu hannu ta gaishe su. Gaisuwar dai ta hello da hi ce, don bata ga alamar musulunci a tattare da su ba balle ta yi musu sallama. Suka amsa mata su ma cikin fara'a. Sannan Faɗuwa ta gabatarwa da ƙawayenta Umaima, kuma ta gabatar da Umaima ga ƙawayenta. Sun jima suna hira bayan sun ci sun sha. Umaima ta yi musu sallama kasancewar magariba ta kusa. Suka tambayi lambar wayarta. Sai Faɗuwa ta yi sauri ta ce ina da ita zan baku, saboda ta ga Umaiman ta rasa amsar da za ta basu. Bayan tafiyarta sun daɗe suna yi wa Faɗuwa zancenta, cewar tana da kirki ga hankali, sannan ga ta kyakkyawa kamar ba 'yar Afirka ba. Faɗuwa ta yi musu alkawarin za ta kawo musu Umaima har gidajensu wata rana.
Wata Litinin misalin ƙarfe 10 na safe, Umaima ta buɗe barandar kicin ɗinta don ta yi shanyan hakkacif ɗin da take yin goge-gogen gidanta da shi. Sai ta samu Abdulsabur shi ma akan barandar tasa yana shan iska. Sun kwana biyu bisa haɗu ba ko akan hanya. Ta ɗan razana da ganinsa, ta yi kamar za ta koma ciki, sai kuma ta daure ta tsaya. Kasancewar kanta a ɗaure yake da ɗan kwali, duk da dai riga da wandon bacci ne a jikinta, amma dogaye ne ba ƙanana ba. Suna haɗa ido sai suka yi wa juna murmushi. Ta duƙa ta gaishe shi. Umaima, dama kina nan? Kwana biyu kin ɓuya, Abdulsabur ya tambaye ta. Cikin ladabi ta bashi amsa da ina nan lafiya ƙalau. Ta ci gaba da shanya. Ya gyara tsayuwa ya ce ba a ganin ki sosai, ko dai makarantar ce? Ko da yake masu ganin ki ai suna ganin ki. Faduwa ta ce kusan kullum sai kun haɗu. Idan bata je gidanki ba ke kina zuwa. Har ma kun je unguwa a jiya ko? Umaima ta murmushi ta gyaɗa kai ta ce, haka ne. Ya gyaɗa kai ya ce, yana da kyau kuma na ji daɗi da samun wannan canjin. Ki ci gaba da yin hakan saboda zaman kaɗaici ba daɗi. Ta yi dariya ta ce, insha Allahu zan ci gaba da yin haka. Ya ce, to na gode. Idan ba za ki damu ba an jima da yamma mu haɗu da ke a gidan Faduwa, ina son yin magana da ke. Sai ta ji zuciyarta ta harba, nan da nan ta ji hankalinta ya tashi. Ta shiga mamakin dalilin nemanta da yake yi. Mamaki cike a fuskarta ta dube shi cikin sassanyen murya ta tambaye shi, lafiya dai ko? Ya murmushi ya gyaɗa kai ya ce, kar ki damu, babu wata matsala sai alkhairi. Ta gyaɗa kai a sanyaye ta ce, to Allah ya kai mu yammar. Ta juya ta shiga cikin gida. Ta daɗe a zaune akan kujera tana ta sake-sake a zuciyarta. Tana ta ayyano mata abubuwa daban-daban akan dalilin da yasa yake neman ta in an jima a gidan Faduwa. To ko dai maganar nan da ta yi masa ta ya auri Faduwa ne yake so a tayar da zancen ta maimaita maganar a gaban Faduwa. Idan haka ne ai ta kwana gidan sauƙi sai ta maimaita ba wani abu ba ne, dan alkhairi take so ta haɗa. Daga ƙarshe ta miƙe ta je ta yi wanka ta shirya ta fito zuwa makaranta, don tana da darasi ƙarfe 12. Daidai gate ɗin gidansu ta ci karo da Abdulsabur da Faduwa a cikin tsaleliyar motarsa za su fita, da alama su ma dai makaranta za su tafi. Sai da suka rage gilashin motar ta hango su sannan ta gane su. Suka yi mata izini da ta shigo su tafi. Za ta yi gardama Abdulsabur ya ce ta shigo baya buƙatar wani bayaninta. Ta buɗe gidan baya ta shiga ya ja motar suka fara tafiya. Daga dukkan alamu ɗalibai da malamai sun cika da mamaki da suka ga Umaima tana magana da wasu bil'adama har ma ta shiga motarsu. Sai kowa ya ta kallon Abdulsabur da Faduwa suna ta musu jinjina bisa namijin ƙoƙarin da suka yi har Umaima ta aminta da su. Musamman ma ƙawayenta 'yan Najeriya kuma 'yan garinsu. Suka yi tsuru-tsuru suna kallonta kuma suna kallon mutanen da suke cikin motar. Da alama dai ba 'yan uwanta ba ne, amma kuma gashi ta saba da su. Abdulsabur ya dubi Umaima ya ce, ƙarfe nawa zaki tashi in zo in ɗauke ki? Ta girgiza kai ta ce, kar ka damu, zan dawo gida da kaina, ai ba daɗewa zan yi ba yau. Faduwa ta ce, to mu zauna ki shiga ki lecture ɗin ki fito, sai ki raka mu mu mata mu makarantar da yamma sai mu dawo tare. Umaima ta kyalkyale da dariya ta ce, haba anti Faduwa, ya za a ku zauna ku jira ni in yi lecture sai ka ce wata sarki. Ku je makarantar ku kada ku jira ni, ni ai ba ni da nisa. Na gode Allah ya saka muku da alkhairi. Faduwa da Abdulsabur suka yi mata fatan alkhairi ya ja motarsa suka tafi. Yayin da Umaima ta juya ta dubi ɗimbin idanuwan da suke kallanta, ta shiga karanto ƙulaƙuzai a zuciyarta don kada baki ya kama ta. Tabbas an saka mata ido a makarantar nan. Hakan kuma ya samo asali ne ta sanadiyar rashin kula su da take yi, kuma jama'a da dama suna son su shiga harkarta. Umaima bata baro gidanta ba sai bayan da ta yi sallar magariba. Ta ci sa'a kuwa da shigarta Abdulsabur yana shigowa. Umaima ta dube su ta yi murmushi ta ce, ku yi min afuwa na makara ban zo da yamma ba kamar yadda na yi alkawarin zan zo. Bacci ne ya ɗauke ni kuma ban farka ba sai can bayan la'asar. Shi ne na bari sai da na yi sallar magariba sannan na shigo. Abdulsabur ya girgiza kai ya ce, ba damuwa. Ai tun da yamma na zo muka yi ta jiran ki biki zo ba, gashi ni ma har na je masallaci na yi sallah na dawo. Kin ga na zo a daidai kenan tun da ke ma kin zo. Ta yi tsuru tana jiran abin da zai ce mata. Ta ji shiru bai yi magana ba sai Faduwa da ke ta faman zuba kamar bishiyar kanya. Tana ta faman ba su labarinta tun daga firamare da kuma yadda ta yi rashin ji. Suka sha dariya da ƙyaƙyatawa. Abdulsabur ya gyara zama ya dubi Umaima ya ambaci sunanta. Sai ta ji wani abu ya tsargo daga ƙirjinta saboda tsabar fargaba. Cikin lallausan murya ta amsa masa gami da tsira masa ido tana son ta ji abin da yake shirin faɗa mata. Kina da lambar wayar 'yan gidanku? Ya tambaye ta. Nan da nan ta cika da mamaki irin wannan tambaya da ta fito daga bakinsa. Sai ta rasa amsar da za ta bashi. Ya lura da hakan, ya yi murmushi ya miƙa hannu kan teburin da yake gabansa. Ya ɗauko wani ɗan madaidaicin kwali ya hau buɗewa. Ya zaro wata tsaleliyar waya ƙirar Nokia E5 ya miƙa mata. Ya sake zaro layin waya ya miƙa mata.
Ta karɓa a sanyaye kuma cike da mamaki. Tambaya ce cike da bakinta amma ta gagara furtawa. Faduwa ta ce, wayar ki ce, yayanmu ne ya siyo mana iri ɗaya, ni ma kin ga tawa can a caji. Umaima ta dubi Abdulsabur da sauri, shi ma ya dube ta. Sai ta sunkuyar da kai ƙasa ta ɗan yi murmushi. Ta ce, na gode yayanmu. Amma ka yi haƙuri, ba na so in saka ka asara in karɓi waya in ajiye don ba zan yi amfani da ita ba. Abdulsabur ya tsuke fuska ya ce, ni dai na baki, idan kin so kya iya jefarwa a bola. Daga dukkan alamu Umaima bata ji daɗin wannan kalmar da ta fito daga bakin Abdulsabur ba. Nan da nan sai idanuwanta suka cika da ƙwallon takaici. Faduwa ta zabura ta je ta riƙe ta tana mai lallashinta tana bata haƙuri. Ta juyo ta dubi Abdulsabur ta ce, ka gani ko ka sa ta kuka saboda kalmar da ka faɗa mata. Ka san fa ita 'yar alallaɓa ce. Yayi ajiyar zuciya ya ɗaga gira ya ci gaba da kallon talabijin bai ce da su komai ba. Umaima ta hasala ta ajiye wayar akan tebur ta zabura ta miƙe tsaye za ta fice. Faduwa ta riƙe ta tana bata baki. Cikin kuka Umaima take magana. Anti, ki ƙyale ni in tafi gida, shi ya fi min sauƙi. Ni ba na son waya, ba na buƙatar in riƙe waya a rayuwata. Faduwa ta ce, duk da haka tunda ya siyo ya baki sai ki karɓa ki yi godiya. Bai kamata a gabansa ki ce ba kya so ba. Yana da dalilinsa da yasa ya ce ki riƙe waya. Ki ɗauka ki saka ta a caji ta kwana, gobe ki saka layinki. Idan an kira ki ɗauka, ba a ce sai kin kira kowa ba. Umaima ta girgiza kai ta ce, ba zan tafi da ita ba, da gaske nake, ba na so in riƙe waya. A fusace ta warci mukullin gidanta ta fice. Faduwa za ta bi ta, Abdulsabur ya dakatar da ita da hannu alama ta tsaya kada ta bi ta. Faduwa ta dawo ta zauna a sanyaye ta ce, haba Abdul, ka dai san lallaɓa ta ake yi. Ya za ka yi mata gatse-gatse alhalin ka san halinta? Bauɗaɗɗiyar yarinya ce fa. Ya yi murmushi ya ce, ina sane, na yi mata haka ne saboda akwai dalili. Faduwa ta gyara zama ta tambaye shi, meye dalilin? Ya yi murmushi ya ce, za ki ji nan gaba. Faduwa ta ce, ko ma dai meye dalilin ka yanzu gashi ka jawo mana tun da ranta ya ɓaci. Yanzu sai mun yi rabin shekara muna bin kanta kafin ta fara kula mu. Ai ka fi kowa sanin wahalar da muka sha kafin ta fara amsa gaisuwar mu. Mun samu yanzu ta fara karkatowa kuma ka dagula mana lamuran mu. Yanzu gashi soyayyar da nake shirin na gina a tsakaninku ka rusa min. Ya harare ta ya ce, waye zai yi soyayya da karamar yarinya wadda har yanzu bata mallaki hankalin kanta ba? Ni ai ba haka nake ba. Faduwa ta buɗe baki don mamaki tana duban Abdulsabur. Sannan ta ce da shi, yau kuma da bakinka kake faɗar haka? Na san kana santa. Wai me yake faruwa ne a tsakaninku? Ta yi maka wani laifin ne? Abdulsabur ya yunƙura ya miƙe yana faɗin, ki saka mata wayar a caji ta kwana, da safe ki saka mata layin ta ki kai mata. Faduwa ta amsa da to cike da ladabi. Ya fice ba tare da ya sake cewa komai ba ya nufi gidansa. Da alama dai babu walwala a tattare da shi yau. Faduwa ta yi mamaki da halin fushin da Abdulsabur ya shiga wanda bata taɓa gani ba. Alhali tun da safe suke tare bata ga ɓacin rai a tattare da shi ba sai yanzu. To dama dai haka abin yake. Masu iya magana suka ce soyayya ruwan zuma wani sa'in ruwan maɗaci. Hakan yana nufin cewa Abdulsabur ya kamu da son Umaima kenan? To koya za ta kasance mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.